Muna 9 ne ko ga watan 10 daidai ga watan Ramadana, hijira ta 1442, wanda kuma shine 22 ga watan 4, 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya aya ta 10 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Saba. Yau za mu tashi aya ta 11, faɗin Allah ta'ala: wa Sulaiman riha guduwa shahrun wa rawahuha shahr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منه عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Dawud alaihi salam da irin matsayi da ya masa da baiwa da ya masa na tattalin arziki a mulkinsa, wanda Allah ya bayyana mana cewa ya kore ma Annabi Dauda alaihi salam duwatsu da tsuntsaye suna tasbihi ga Allah. Sannan kuma an kore masa wajen tattalin arziki, yakan murda ƙarfe ya naɗa shi duk yadda yake so. To bayan da haka, daga cikin falalar da Allah ya wa Annabi Dauda alaihi salam, ya yi wa ɗansa baiwa, ya sa shi annabi, ya mayar da shi sarki, kamar yadda ya ce wa warisa Sulaiman Dawud, kamar yadda Annabi Sulaiman alaihi salam ya gaji mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salam ta hanyar mulki. Zaman shi annabi kuma wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ma akwai baiwar da aka yi masa, shi ne Allah ce wa Sulaiman riha. Tunda wannan sura abin da take so ta bayyana mana ƙarfin mulki da tattalin arziki na su biyun gabaki ɗaya. Shi ma Annabi Sulaiman alaihi salam, Allah ce ya kore masa arriha, wance wa sakkarna lahu riha tajri bi amrihi rukka'an haythu asaba والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. Har ƙarshen Allah yana cewa haza ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Wannan duka baiwa ce da Allah ya yi wa Annabi Sulaiman alaihi salam, wanda da dawakai yake hawa, yana tafiya inda yake so ya tafi. Amma ran da ya shiga gonarsa yana duba dawakansa har lokacin sallar la'asar ya wuce, bai ainihin yi sallah ba a kan lokaci. Shi ne ce faƙala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alayya fatafiqa masahan bisuq wal a'naq. Lokacin da ya fito ya ga cewa lokacin ga rana can tana shirin faɗuwa, bai yi sallar la'asar ba, sai ke cewa ya bi ainihin son dukiyarsa ta shagaltar da shi dangane da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Shine da ya ce rudduha alai. A nan ita rundunar dawakin nashi ake magana, garken dawakin nashi ya ce a dawo da su, ba wai kamar yadda waɗansu suke cewa ba, wai ranar aka dawo masa da ita. A'a, wannan dawakan ne aka zo da su. Inda za ka fahimci haka, fatafiqa masahan bisuqi wal a'naq, yadda ya ɗauki kansakali da wuƙa da takobi ana sara na dawakan, ya raba su sadaka ga baki ɗaya ga bayin Allah na wannan lokaci, saboda su a zamanin su ba saɓani wajen cin doki, haka ya raba. To dalilin wannan Allah ya ce fasakharna lahu riha, sai muka hore masa iska. Allah ya bashi wani kamar a ce dadduma ce, wanda da shi da mutanensa tana da rukuni rukuni ɗaya ɗaya, rukuna 1000 ne. Kowane rukuni kuma yana ɗauke da mutum 1000, kan mutane kan aljannu. Haka suke zama da shi da 'yan fadarsa ga baki ɗaya. Da zaran ya ce za su tashi, sai Allah ya ɗauki ainihin wannan shimfiɗan tashi a tafi da shi. Shi ne Allah ya ce ghuduwwuha shahrun. Idan ta tashi daga safe zuwa ƙarfe 12, tafiyan wata ɗaya take yi. Daga kuma 12 na rana zuwa faɗuwar rana, Wata ɗaya take ka guduwa shaharun wa rawahu shahar. Wannan kaga wani jirgi kake da shi zai tashi tun daga Sana'a, birnin wajen yankin Yemen, ya tashi kusa ya je ƙasar Iraki. Kaga daga Asiya, ƙasar ainihin Larabawa, kudancin ƙasar Larabawa zuwa gabacin ƙasar Larabawa. Kamar yanzu misali ka ce ka tashi daga Port Harcourt ka ce kana son Maiduguri, to haka su kuma ƙasa da ƙasa ce. Kaga Sana'a tana cikin Yemen, ga Yemen, ga Saudiya, ga Suriya, ga Iraki, duk daga lokaci ɗaya zai tashi kawai daga ƙarfe 8 ka ce zuwa 12 ya kai gurin ya dawo. Kaga daga Damascus kuma ya tashi har sai ya je yankin ainihin a ƙasar Iran kafin lokacin a rarraba su haka. Wannan shine abin da Annabi Suleiman yake yi da kuma tawagansa gabaki ɗaya za a ɗauke su a cikin irin wannan. Shine kuma bi amrihi ruka'an haisu asab. In yana so a yi sauri, ga saurin da za a yi; yana so a tafi a hankali, ga abin da yake. Kaga wannan ƙarfin mulki da Allah ya ba Annabi Suleiman da tattalin arziki. Sannan kuma baya da haka, wasalna lahu ainal qitr, sai muka hore masa darma. Asalin darma kamar daga dutsen Kuza ne, wannan wanda ake samu a ƙasar Jos a yanzu. Idan aka zo wannan, aka zo suka gyara shi, suka gyara shi, shine yanzu batirin mota, wannan abin da ake sa ƙarfin da ake samu a cikin batirin mota, to asalinsa daga Kuza, dutsen Kuza ake samo wannan. To a zamanin Annabi Suleiman wannan wanda kuma kaga idan aka zo daga wannan aka gama duk a batirin mota ya mutu, aka ɗauki wannan dalman da ke ciki, masu tukane suka zo suka sa ta a cikin wuta, aka ziga ta, aka ziga ta. Bayan wani lokaci sai ga ta zama kamanto tana zababbaka. Idan ya zo ya sa ya gwajin ga abin da yake so, wurin tukunya yake so yayi, tukunya yake so yayi, kowane da namba 1 da namba 2 har ya zuwa namba 10. Kai har yanzu da irin wannan tukunyar akwai wanda za a sheƙa maka buhu buhu guda a juya a cikin tukunyar gabaki ɗaya, sai ya nemi ƙari. To duk da wannan darman da aka samo shi daga wannan ainihin a batin, shi kuma an samo shi daga wannan Kuza. To shi kuma a zamanin Annabi Suleiman, kaga ma'aikinsa yana lauya ƙarfe duk yadda yake so, shi ma kuma sai Allah ya kore masa kamar wani tafki ne na wannan ainihin ita wannan darman. Duk lokaci, duk wata ɗaya, bayan cikin wata ɗaya a wata akan kore masa kwana 3 wannan ruwan darman ya riƙa tafiya yadda ƙasar ruwan kogi na tafiya. A zo a kwalfa a yi abin da za a yi, in gini za a yi a kwalfa, yadda ka san za ka riƙa ainihin kamar masu wancan tukunyan ƙarfe in suka zo suka narka ta, haka za a riƙa ɗiban wani abu kamar kofi, ana ɗiba ta ana zuba ta ga gurin da ake so, da zanen ɗin da yake so ya yi, haka yake kwalfa yana zuba. To shi kuma aljannu ne yake da su, injiniyoyin Annabi Suleiman aljannu ne, su ne suke ɗauka su yi duk abin da za ka yana da bannaye, ƙwararrun masu gini, injiniyoyi na gini, wa gawas, da kuma waɗanda suke shiga su nutsu a cikin kogi su je su ɗauko diamond da suke so a cikin kogi, su ɗauko a narka shi abin da ake so. Su je idan gwal ne suke so su ɗauko su narka shi abin da suke so. Kaga yana da kayan aiki iri-iri. Shine waɗansu malamai suke cewa duk wannan tattalin arziki da Allah ya aje ma Annabi Suleiman da ke ƙarƙashin ƙasa, shine a yanzu tura suke bi suna ɗauka a yi bincike, sai a ce ga kaza, a yi bincike ga kaza, a yi bincike ga kaza. In ka duba kuma yanzu da zinari da waɗannan ƙarafan da irin su gawayi, duk abin da ka sani na ci gaba an fi samun shi ne a Gabas ta Tsakiya. Tunda Sana'a idan ka ɗauka da Hadramaut da Oman duka yanki ne na ƙasar Sham na wannan lokaci, da Al-Ahqaf, guraren da ainihin sun Adawa suka yi zama. To duk wannan ƙasar Sham ce har ka zo Sana'a, har ka yanko ka ƙetaro ruwa ka shigo ƙasar Habasha, duk wannan yanki da su ne super power na duniya da ake ji. To wannan lokacin na Bilkis aka yi wannan birnin da sauransu. To shi kuma Suleiman yana da aljannu da suke masa wannan aiki ga baki ɗaya. Sai yake cewa a wasan na lahu ainul qitr, shine darman kenan. Wa min aljinn akwai man ya'mal baina yadayhi bi izni rabbi, wanda suke yin aiki a gaban Annabi Suleiman da izininsa, a gabansa. In aka zo aka yi gini, in aka yi ginin kawai ga bai masa ba, sai ce a rusa.
Aljannu da kuma kawai sai a rusa a sake wani, sai da yana da banna ƙwararrun magina ya aka haka da ya kalli wani wurin kawai na sai ce a rusa a sake wani. Wannan su ne abin da suke yi a gaban Annabi Suleiman alaihi salam, wanda kuma akwai masu tsaron su. Kowace ƙungiya akwai ɓangaren mutane, akwai ɓangaren aljannu, akwai ɓangaren shaidanu. To su ɓangaren mutane mutum yake jagoranta su, ɓangaren aljannu aljani ake samu mai hankali ya jagorance su. Amma sun shaidanu saboda ainihin taurin kansu, mala'ika Allah ya kawo, kawai mala'ika ne zai zare wa aljani ido, shaidani dole ya sa kawai inda ake so canza shi. Kaga ai Annabi Sulaiman ya roki Allah ya ce: "Rabbi habli wa mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Allah ka man baiwa ta mulki wanda bai kamata ba a ce an ba wani dan wata mata bayan na tafi. To Sulaiman Allah ya bashi mulkin da duk duniya ba wanda aka bashi irin sa. In an baka mutane ba baka aljannu ba, in an baka aljannu ba baka shaidanu ba, in an baka shaidanu da mutane da aljannu ba a aiko maka mala'ika ba ya riƙa sarrafa su ga baki ɗaya. In kana da wannan baka da maganan tsuntsaye. Yace Allah ulimna mantiqa tsairi wa utina min kulli shay. Yana jin tsuntsaye suna tare da shi, hatta ma kwari, ƙananan kwari irin su tururuwa, in suka yi magana yana ji. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Fatabassama dhahikan min qawliha. Saboda maganar da dariyar da yayi ko murmushi da yayi saboda maganar ta. To Allah ya yi wa Annabi Sulaiman mulki wanda ba a taɓa yi wa wani mutunci ba a bayan ƙasa da biyayya. Za ka ce duk wanda ya masa rashin suke za a kama shi a kai shi ga a ɗaure, zuwa wani lokaci a sake shi ko a yi masa aski. In tsuntsu ne ma a cire masa gashi a jefar da shi cikin rana, kamar yadda yake cewa ainihin Hudhud: mali lam ara la ara huda am kana min al-ga'ibin, law atibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tini bi sultanin mubin. Famakkusa ghayra ba'id faqala ahattu bima lam tuhit bi وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وهم لا يهتدون. هذا wannan tsuntsu ne kawai ke faɗin wannan magana, ba a gaban kowa ba, a gaban Annabi Suleiman alaihi salam. Ya ce zai yanka shi ko kuma ya tsige masa fuka-fukansa ga baki ɗaya a jefa da shi a rana. Amma sai ya ce aula ya ce ni bi sultanin mubin, ko ya zo da hujja mai ƙarfi. Suleiman kaga ba kama karya ba yake yi, yana yin mulkin sa ne duk da wannan ƙarfin mulki da Allah ya bashi, da hujja yake yi mutum hukunci. Shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa Annabi Suleiman. Gashi wannan kun baya ga haka Allah yake cewa wa man yazid minhum, duk wanda ya tawaye ya ce wa Annabi Suleiman ya ƙi, Allah ce nuziquhu min an amrina, umarnin da muka ba shaidanu muka ce su yi biyayya ga Annabi Suleiman, idan suka ce sun ƙi, Allah ya ce nuziquhu min azabi sa'ir, za mu yi mishi azaba mai radadi tun daga nan duniya. Idan ainihin aljani ya yi taurin kai ko shaidani ya yi taurin kai, mala'ika zai zo ya riƙa sauɗa masa bulala, da bulala zai bulale shi, dole sai ya bi. Kaga nuzuqu min azabi sa'ir. Idan kuma bai tuba ba har ya je lahira, to a lahira kuma a mishi azaba ta wuta. Ka karanta wannan?
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Na'am, Allah ce ya amaluna lahu, su waɗannan aljannu suna aiki gare shi ma ya sha, duk abin da yake so, sai abin da ya masa daɗi a rai shi za a yi masa, shine ma ya sha. Ka duba ka yi masa da tsananin mulki. Min mahari, ya ce mahari, waɗansu malamai suka ce kama ainihin Mujahid. Shi Mujahid a fasaransa sai ce kusur, gidaje na sarauta. Shi kuma Katada sai ce a'a, masallatai. To anan kuma maganan Katada kamar tafi, sabida mahari jami ne na mihrab, Fanadatuhu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Haka mihrab nan kuma jami'in sa maharib. Gashi san hal ataka naba'u khasm iz tasawwara mihrab, lokacin da ake magana Annabi Dawud alaihi salam. To mihrab mufradi ne, maharib sai zama jami'insa. Sai kuma wani ya ce a'a, da gidajen da masallatai duka shi ake nufi da maharib. To dama kuma ka'ida a jam'u aula min tarjihi, in aka samu cewa za ka iya hada abu inda dalilin hadawan kowane zai iya shiga a ciki, to gwanda ka yi haka da ka rinjayar. To yanzu idan ka ɗauka tunda dai da masallaci da ginin sarauta duka menene za a yi? Ai gini ne za a yi, alama ce kawai za ta bambanta. Yanzu kamar nan in ka duba wani zai ɗauka ai gidan sarauta ne, amma menene zai bambanta shi da masallaci? Ran da muka zo muka ga doguwar husumiya, haka da an ga doguwar husumiya duk daga inda ce a ga masallaci a nan kenan. Allah ka mana lokacin da za mu ga masallacin da an masa husumiya ko guda huɗu, alal akalla ko guda biyu, a riƙa cewa dai mu ma yan Hayin Gada muna da masallatai da yawa, domin duk waɗansu abin da suke ɗauka suna ga kamar cocina sun fi masallatai da yawa. Muna shan duka in muka je Hayin Gada, ana cewa ai ba mu da kaza, ba mu da kaza, ce ku je ku gani, muna da su, muna da su. Yanzu kaga yanzu irin waɗannan ma masu aika saƙunan nan duk waɗancan yanzu ɗan Hayin Gada suna ganin Hayin Gada da masallatai ne. Daga ƙatoton masallaci ba fila ko ɗaya, duk Kaduna ba za ka samu irin wannan masallacin ba. Allah sa mu dace. Shine ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba. To mahariba zai ɗaukan gine-gine, zai ɗaukan masallaci, amma daidai da nassin Alqur'ani masallaci ya fi dacewa. An gane? To suna masa wannan gini a matsayin masu hidima a gare shi. Sannan kuma tamasil, tamasil jam'i ne na timsal. In aka ce timsal, sanam, duka gumaka ake magana. An gane ko? Amma shi da aka ce tamasil kusan kaman hoton wata dabba ko hoton mutum a aje shi, sai a yi shi kamar yanzu in ka wanda yana wakiltan wani. In ka je coci-coci waɗanda suke ɗaukar Nana Maryam, za ka cewa akwai hotonta da ake a zana shi, a zo a yi shi da dutse, a bi shi a masa fenti, a sa mata wani mayafi, a sa mata haka dai za ka ta tsaye, ruwa ya daki wannan gurin da sauransu, saboda gunki ne ba komi. To irin wannan tamasil in ka zo akwai masu yi wannan Annabi Isa haka. Idan da za ka je da lokacin Kaduna kafin zuwan shari'a, in ka zo akwai gurare da za ka tadda gumaka, ko nan Bannawa don ka hotel za ka katon gunki irin wannan. In ka tafi kamar za ka je a ainihin makarantar Malam Sule, akwai gunki irin wannan da ganga yana kidawa. In ka tafi Jos, idan ka zo cikin garin Jos, Terminus, kasuwan Jos, akwai wata katotuwar mace narkekiya baka baki kirin da goyo da katon kwagiri a tsaye a cikin Jos. Ban sani ba yanzu ko ya faɗi. In ka kama hanyar za ka je Daɗin Kowa, za ka je Bukur a Jos, shi ma za ka zo ka tadda wajen ainihin Daɗin Kowa da Anguwar Rogo da Bukur, duk za ka tadda waɗannan. Da za ka je Benin, shi ma Aduwawa, za ka tadda irin waɗannan gumakan, su ma ɗingima ɗingima. Su har yanzu Benin, saboda shari'a bai ta tasiri ba, suna da irin su. Da za ka je Ofa, shi ma Ofa Hotel, daidai hotel ɗinsu, shi ma ga wani ƙatoton Bayarabe da ƙatuwar ainihin kibiyansa, shi ne ainihin Ofa ɗin ma da suke abin da shi ma ƙatoto ne. To waɗannan suna ake ce musu tamasil. Lokacin Annabi Suleiman da Bani Isra'ila, duka waɗannan hotunan gabaki ɗaya su a wajensu ba haramun ba ne. Ashe yana ga wannan shine yake tasiri. Za ka ga cewa ƙasashen Turawa yanzu ko America, za ka yi suna da katon gunki su ko shi ma za ka shi da ya rufe wani abu haka. In ka je Faransa suna da shi, Jamus suna da irin waɗannan gabaki ɗaya. Da su a wajen har yanzu kamar gumaka a yi waɗannan hotunan, su sun ɗauke shi tarihi ne, ba wani abin bauta ba ne, ba laifi ba ne a wajensu. Don a lokacin Annabi Suleiman wannan tamasili ɗin ba laifi ba ne. To banda wannan, kaga wannan gine-gine da za a yi aje hotuna ya zama tarihi. Wa jifanin, nan jifan in ka ɗauki yare na mutanen da, kwatarniya, kwanan ƙasa da ake yi irin lokacin mutanen da, akwai abin da ake ana zuba ruwa kamar wannan daram Na yaran yanzu kenan, daro ko bangaji. To da can akwai wanda ake yi da ƙasa, shine ake ce masa kwatarniya. Za a zuba ruwa a cikinsa. A wancan lokaci kusan bokiti biyu ko uku haka za a zuba masa ruwa, da shi ake wankan. Katoto wanda shi ma ana zuba masa ruwa, da shi ake wa jariri wanka. To wannan kwatarniyan jafuna din yanzu kamar ka ɗauke shi ka ce faranti a yanzu, yaranmu na yanzu wanda ake zuba abinci a ciki. Da irin manyan-manyan gidaje, ai manyan kwano za ka ga cewa an haɗa kwano ƙatoto, sai a haɗa samari ga nasu, 'yan matasa matasa ga nasu, mata ma ga nasu, su ma 'yan mata ga nasu gabaki ɗaya. Babban gida haka ake haɗuwa kawai ake cin abinci gabaki ɗaya. Aw ashtata an ta'kulu jami'an aw ashtata. To da haka ake haɗuwa gabaki ɗaya. In kai suke aka ci abincin baka nan, to ka shiga uku, sai dai ka je wani gida ka ci. In kuma aka gano cewa kana kwaraka, za a zane ka. Dan haka ana ƙoƙarin sauke abinci, kowa yana kusa. Duk uwar da kuma aka ce an ci abinci yaro baya nan, ta ɗauki wani abu ta ba yaron, ranar ita ma za ta ji a cikinta. Za ka ce yara sun zo saboda tarbiyya irin wannan. Wai ki ɗauka ki ba ɗanki na ya tsaya ya ci da ƙannansa kawai, sai ka cewa an sama ainihin a haɗin kai na 'ya'ya tun daga wannan lokacin. Amma yanzu sai ka ce an yi mudu, wancan ya ɗauko robarsa an zuba masa, wancan ya ɗauko kwanansa an zuba masa. Kafin wani lokaci sai ka ce abinci an ce kuma bai isa ba. Amma idan ana haɗawa ɗin nan akwai alkhairi a ciki. Wannan yasa tunda annabi ya ce abincin mutum ɗaya zai ishi mutum biyu, abincin mutum biyu zai ishi mutum uku, ashe uku zai ishi huɗu zuwa biyar. To an zo an haɗa mutane biyar an sa musu kwano, sai ka ce idan wani yaron wani gida ya shigo shi ma zai ci, wancan ya zo zai ci, ba matsala. Amma yanzu kawai da an zo ana ƙoƙarin haɗa girki sai ka ce to kowa ya je, magariba ta yi, kowa ya je gidansu. Ji ba rowar tsiya, kowa ya je gidansu kenan. Allah ya mu dace. To shi wa jifanin waɗannan akussa ne, ko ka ce akushi, ko ka ce kwano wanda za a riƙa cin abinci. To kai kwano da aljannu za su ci abinci, ai ka san ba ƙaramin kwano ba ne. Da irin masu tafsirin nan ma masu Isra'iliyat cewa ake kamar dutse ne ake zuwa a sassaƙe, sai a gyara shi. In aka zo da sassaƙan shi, to wajen zuba abinci ma tukunyar da za a ɗora abinci sai an sa tsani a hau. Amma wannan Isra'iliyat ne gaskiya suke abin nan, saboda yadda suke da waɗannan tukanen girma girma, ai su ma ba ƙaramin jiki suke da shi ba. Yanzu da za ka ga mutumin da ya wuce shekara 500 ya dawo duniyar nan, in ka sai ka riƙa kallon shi ta sama haka, don tsawon shi ya fi namu na yanzu. To waɗannan jefan farantai ne kawai, kwanoni wanda ake cin abinci. To za ka ne su kal jawab, kamar kududdufi a ƙauye, yadda za ka ga cewa kududdufi ko a ce maka tafki, wanda ka je cikin birnin Kano za ka riƙa samun irin wannan tafkuna ɗin. To ka ga tafki ne ƙatoto, to za ka kwana abinci kamar tafki yake. To ya kake ganin kuma masu cin abinci? Eh, ga kwanon gashi ana ce maka kamar tafki, to wanda zai ci abinci kai ka san cewa ba ƙarami ba ne. Shine kal jawab wa qudurir rasiyat, ga tuka ne na dingima dingima. Din tukunyar da za a zo a dafa abincin da za a cika kamar tafki guda biyar ko 10 ko 20, ai ba karamar tukunya ba ce kenan. To tukane da ake samu, sai kaga cewa kai lalle an ci gaba da an bar mu kawai yanzu su ɗan kwano kawai ake yi. A ce maka tukunyar da za a zo a zuba abinci kamar tafki, mutane su zo su ci, dubbannai mutane su zo su ci, ai ba ƙaramin ci gaba aka samu a wannan. I'malu, Allah ce duk da haka ne ku zo ku yi aiki, ali Dawud, iyalan gidan Annabi Dawud alaihi salam. Da Annabi Dawud alaihi salam da shi da Annabi Suleiman, ya ka ce ala Dauda ya haɗa su gabaki ɗaya. Da haka gidan Annabi Dawud alaihi salam ba a yanke ibada. Akwai waɗanda suke yi a farkon dare, akwai wanda za su yi a tsakiyar dare, akwai wanda za su yi a ƙarshen dare. Kamar gidan ainihin abin nan Abu Huraira ne. Abu Huraira a karan farko, daren farko, iyalinsa ta tashi ta yi kiyamun laili. A tsakiyar dare yarinyar gidansa ta tashi ta yi, daga nan kuma shi kuma ya ɗauka sai asuba. To haka ake yi. Ga ibadan da Annabi Dauda ke ta azumi, yau ya azumi, gobe ya sha. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin sallah ita ce ta Annabi Dauda alaihi salam, mafi alkhairin azumi shine azumi na Annabi Dauda alaihi salam. To kaga su waɗannan sun kamanta Godiya ga Allah subhanahu ta'ala. Haka shi ma Sulaiman, wa qalilun min ibadiy shakur. Sai Allah ya ce kaga irin wannan godiyar kadan ake samu daga bayina. To wannan mulkin ne da Annabi Sulaiman ya yi ya sa waɗansu daga cikin Kiristoci da Yahudawa suke ganin wai Annabi Suleiman shi ya yi amfani ne da tsafe-tsafe da shaidanu, don haka har ya samu irin wannan. Shi ne Allah yake mai da musu raddi, yana cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakin ash-shayatin kafaru. Yace sun bi ƙarerayin da ainihin shaidanu ke karanta musu akan tarihin mulkin Annabi Suleiman. Wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafirci ba. Annabi bai kafirci, tsafi, ashe tsafi kafirci ne. Wa ma kafara Suleiman walakin shayatin kafaru. Kaga yu'allimuna nasa sihir, kaga sihiri suke, amma sai aka ce masa ainihin kafirci. To Annabi Suleiman bai kafirci ba. Har yanzu waɗansu da an ce Suleiman kyaman shi suke daga cikin waɗansu Yahudawa ko Kiristoci, suna ga cewa matsafi ne, bai tsafi ba. Allah haka ya faɗa. Sai Allah ya ce me?
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
To duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Ka duba ka ga mutumin da ke da wannan mulki na mutane da aljannu da shaidanu da kowa da kowa suna ƙarƙashin mulkinsa, amma dai kasancewansa nafsun ne, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkanin kowane rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Ga Annabi Suleiman wanda aka ce idan ya zo ya ga bishiya sai ya tambaye ta, sai ta faɗa masa sunansa. Idan dasa ta ake yi sai ya sa a ɗiba a dasa da yawa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in kana da wani iccen da zaka dasa, ko da an ce maka yanzu zaka mutu, to ka dasa don mutane su amfana. Don haka ashe kare muhalli, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin mutane wajen kare muhalli. Za ka cewa mutanen da ƙoƙari ake a dasa bishiya, in ka zo za ka dasa bishiya, saboda ba kai ba wani mutum ya zo zai dasa dabino, dabino kuma in ba a masa aure ba bai samu wannan abu da ake haɗa masa na yanzu ba, in ka dasa shi da ƙyar za ka ci amfaninsa. Sai aka samu wani mutum sarki daga cikin daulatul Abbasiyya, sai ya wuce ga wannan mutum yana dasa dabino tushe uku haka. Sai ke ta kai me ke dasa? Sai ce dabino. Ya ce a me yasa ke dasawa ne, ba ka ganin shekarunka? Ya ce ai mu ma muna cin wanda kakanninmu suka dasa, da haka ni ma na dasa domin jikokina su ci. Sai sarkin nan sai ya kira yaron gidansa, sai ce a cika masa jaka da kuɗi, saboda abin da ya yi. Yana duba sai ke ce Allah sarki, Allah yana cewa ainihin dabino tana cewa tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, kowace shekara dabino yana ba da 'ya'ya da izinin Ubangiji. Shi kuma gashi nashi yanzu ba a kai wata ba, ba a kai kwana ba, tashi ta ba shi 'ya'ya. Sai ce ƙara cika masa jaka da kuɗi saboda hikimansa. To kaga hikiman magana ita ma tana da amfani kenan. Allah sa mu dace. To Suleiman alaihi salam da ya ga wannan bishiyar ta dasawa a dasawa, wanda kuma 'ya'yan ne za a sa a shuka su don su amfana, sai ya ga wata bishiya. Ita wannan bishiyar ana cewa kharif. Me kharif? Wanda take rusa mutane ke. Idan aka aiko ki za ta rusa wannan gidan. Sai fahimci za ta rusa mai gidan ne kenan. To shine sai sa aka masa sanda. To shine ya zo ya tsaya ana ginin masallacin Kudus, domin masallacin Kudus bayan da shekara 40 da ainihin gina masallacin Ka'aba, sai aka zo aka yi masallacin Kudus wani asali. To akwai ginin da Annabi Sulaiman ya masa, wannan kuba din da kake gani yanzu, kamar wanda kake gani, akwai rufa'il da Yahuda suka yi mutane, akwai inda suka koma suka gina.
Ana ɗaga cewa kamar shine asalin masallacin. Asalin masallacin da Annabi Suleiman ya gina, wanda ake tunanin idan ya zo ya koma, duk wanda ya koma a hannunsa shi zai kasance ke da mulkin duniya. To yana nan a zagaye, amma an yi farfajiyansa a cikin mihrab, aka koma aka yi wani masallacin da muke gani yanzu. Da za a yi yarjejeniya a ce sun ba da wannan masallacin da muke gani har yanzu, ba asalin masallacin Kudus ba suka bayar, kawai haraba masallacin da suka bayar. An gane ko? To ana irin wannan, sai ya zo yana kallon ana aiki, sai Allah ya aiko mala'ikan mutuwa ya zada ransa. Shi ne Allah ya ce falamma qadaina alaihi mauta, lokacin da muka hukunta ma Annabi Suleiman lokacin mutuwansa yayi, yana tsaye yana jingine a wannan sandar tashi kawai. Su kuma aljannu suna tsaye ana gini, in suka yi su rusa, in suka yi su rusa, suna tunanin cewa sai ya ce musu yayi. Suna irin wannan. Bayan sun kai ana nan ana nan, sun yi aiki sun wahala, sun yi aiki sun wahala. Can gara da ta ga kenan sun gama aiki, sai Allah ya tusa mata ilhama ta zo ta shiga cikin sandar Annabi Sulaiman alaihi salam, ta cinye ƙarfin sandar. Sai bayan ta cinye, sai Annabi Sulaiman ya faɗi yana tsaye haka. Su suna tunanin umarni kawai yake ba su, yana kallon su. Can gara ita kuma ta gane cewa Annabi Suleiman fa ya rasu, sai ta fara cin sandan, tana cin sandan, sai da ta rarake sandar kawai can kwatam sai gawa Annabi Suleiman a ƙasa. Shine falamma tabayyana, lokacin da ya shine ma dallahu ala mautihi illa dabatul ardi ta'kulu min sata. Ba lokacin da Annabi Suleiman ya rasu, ba wanda ya nuna ma waɗansu mutane da aljannu da ke cikin gabaki ɗaya cewa Annabi Suleiman Allah ya karɓi rayuwarsa, yana nan tsaye. Falamma karra tabayyana tiljin, lokacin da ya faɗi Annabi Suleiman kenan, sai ya bayyana mutuwan Suleiman a idan aljannu, sai suka fara nadama: allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Ashe inda sun san gaibi da ba za su tsaya ba suna cikin wannan aiki mai wahala, shine azabul muhin din kenan. To a nan gurin mutuwa Annabi Suleiman da rashin bayyananta ya kawo surutai da yawa a wajen malaman tafsiri. Akwai wanda suke cewa ya tsaya a tsaye bayan ya mutu tsawon shekara guda, shi bai faɗi ba, su kuma ba su gama aikin ba, kuma ba a samu wani yaron gidansa ba ya zo ya ce masa lokacin sallah ya yi, ko lokacin bacci ya yi, ko lokacin kaza ya yi. To kaga nan kamar ana nufin cewa Annabi Suleiman diktatiriya ya kenan, ya yi mulkin kama karya. Sai da ce ka irin wannan ba wanda zai zo ya faɗa maka magana. To kaga wannan ba daidai ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon bayan waɗansu 'yan awanni ko waɗansu 'yan kwanaki ya bayyana mutane cewa Annabi Suleiman ya rasu ta dalilin wannan ainihin gara. To kaga waɗannan duk Annabi Suleiman shi ma a cikin labaran tafsirai an kawo masa labarai da yawa, waɗansu na ƙarya ne, waɗansu kuma ga su ne, wani ya daidai da Alƙur'ani, wani kuma bai daidai da Alƙur'ani ba. Don Isra'iliyat idan ya zo, abin da aka nuna mana, wanda ya zo ya gaskanta abin da Alƙur'ani ya zo da shi, sai mu ce amanna bihi, mu yi imani da shi. Wanda kuma ya ƙaryata abin da Ƙur'ani ya zo da shi, mu ma sai mu ƙaryata labarin. Wanda kuma bai gaskanta Alƙur'ani ba, kuma Ƙur'ani bai ƙaryata shi ba, to shi kenan sai mu yi shiru mu ma da bakin mu. Ina fata an gane. To wannan shine alakan musulmi da Isra'iliya. Ta ko da zaka karanta sai ka ji wasu suna cewa ai Ibn Kasir yana kawo muku Isra'iliya. Yau duk Ibn Kasir ya kawo Isra'iliyat ya ce ka karanta ne? Abin da yake so ya kawo maka rubabbun labarai da ake kawowa, kuma sai ya barka in dai ka isa, to kai sai ka tantance abin da ya dace. Duk ya kawo maka abu mai kyau, sai ya kawo maka hadisi, wancan ya kawo maka aya da aya, wannan kuma Isra'iliyat sai ya wuce. Me yasa bai kawo dalili ba? Kai kuma sai ka je ka dubo inda ya samu, da ƙarshe sai ka duba sai ka ce a ashe abin baya da kyau kenan. Shine abin da ake so, rariya ta taci tafsirai. Duk tafsirai suna da yawa, suna da balantana yanzu Allah ya kama zamanin Google, kana zaune da kwamfuta kana da tafsiri sama da 10,000 a zaune. To kaga kuma kowa ya zuba nashi. To kaga idan baka da rariya, baka samu wanda ya kama hannunka ba ya nuna maka ga tafsirai na sunna, ga abin da ya dace, to sai ka je ka kawo soki buruzu ka ta karanta mutane, kuma kana cewa Allah ya ce. Allah ya tsare mu.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
Na'am, to mun ji Annabi Sulaiman alaihi salam, an ba mu labarin Annabi Dauda da gwamnatinsa. To sai ga Annabi Sulaiman shi ma aka ɗauko wani ɓangare na tattalin arzikinsa aka faɗa, ba faɗi ɓangaren annabtansa ba, ɓangaren tattalin arzikinsa na mulki aka faɗa. Ina a shekarar gwamnati tana da buƙatar tattalin arziki. To sannan kuma da doka da oda, ɓangaren shari'a kenan. Akwai in aka samu matsala a ɓangaren shari'a da ɓangaren tattalin arziki, to gwamnati ne za ta tafi da yadda ya kamata. Yanzu abin da ya shafi ɓangaren shari'a muna samun matsaloli a irin waɗannan. In ka duba wani lokacin irin shari'a kotun Shehu Jaha ake yi. Shehu Jaha wani barawa ya kawo masa wai ƙara, ya ce ya je garin sata ya kama gundo kuma sai ya faɗo har ya karya ƙafa. Kun barawa da bai kawo ƙara, ya je sata bai samu abin da ke sun sata ba saboda mugunta mai gidan kuma ya zo har ya karya ƙafa. Sai aka ce a je a kira mai gidan. Eh, a kira shi, a yayi zalunci. Da a kira mai gida, kai ne ka zo a madadin ka zo ka yi gini mai quality, ka nemi injiniyoyi su nuna maka abin da ya kamata kai, sai ka zo ka yi gini kawai ba masaniyar gini, har barawa ya zo zai maka sata a gida kuma wanda ya karya ya kare ya faɗo ya karya gaba. Ya ce wallahi shi ne ba laifinsa ba ne, duk abin da ake yi yayi na gini, an ba shi plan da yake so, an nemi kuɗin da ake so ya yi, ya yi, ba laifinsa ba ne, na ga laifin ne mai ginin ne. Aka je aka kira mai gini, ya ce wallahi shi ya iya gini, amma matsala aka samu rana. Wacce matsala? Ya ce lokacin da yake ginin to ya hau sama ƙoƙarin ya gyara, sai wata yarinya ta wuce da kyakkyawan ainihin ɗinki, yana garin kallonta shine ya sa wannan ba daidai ba, wannan shine aka samu matsala. Ya za shi ba matsalar sa bace, matsalar yarinyar ce. Aka je cikin gari a je a samu wace yarinya ce ba wannan shigar banzan. Aka je aka samo ta, ta ce ba laifinta ba ne, ita tele ne ya mata ɗinki, kuma tele da ya fito da jikinta da haka mutane suke shawanta. Ya ce to ba laifinki ba ne, a je a nemo tela. Aka je aka nemo tela. Da aka zo tela aka ce kai ce to alhamdulillah, tun da shi sana'arsa har ta kai shi inda bai kai ba, yau gashi har a kotu saboda shari'arsa, ya gode wa Allah, yanzu ya yi da abin da za a yi masa ya masa. Ya ce to hukuncin ka za a rataye ka. Jiga ba wuce a ƙasa ba, amma za a rataye wannan. Aka zo za a rataye shi, da aka sa igiyar sai Allah ya taimake shi, shi dogo ne. Da aka sa kawai igiyar ba ta yi tasiri ba, sai aka zo ana gafarta malam, telan fa dogo ne, igiyar da aka sa ta yi masa kaɗan, kawai ba wani abin da ta yi masa. Ya sha to duk tele tele ne, ku je ku ɗauko gajeren tela muna. Wai sai aka je aka samu gajeren tela, da aka zo aka rataye shi, shi nan hukunci ya kare a kansa. Kaga ga mai laifi sai a bari a je wani guri. Wallahi yanzu akwai in ka kai barawo ainihin police station zai riga ka dawowa. Ji ba ka gani ba. To wallahi sai an gyara ɓangaren shari'a, ɓangaren shari'a sai ya gyara. Kuma ya za a yi a samun mutane aikin yi, ƙasa ta kasance tana da tattalin arziki, ana da aikin yi za a yi, to shikenan masu laifi za su rabu. Amma idan ya kasance mai laifi ba za a hukunta shi ba, kuma kowa yana tunanin cewa shi yaki halaka yaki haram za a yi, to kullum ana cikin laifuka kenan. Allah sa mu dace. To sai ga wata ƙasar, tunda Annabi Suleiman yana zuwa wajen matarsa na Bilkis, ita kuma yankin Yemen ta yi zama, kudancin ƙasar Asiya kenan. To a nan aka yi birnin Saba. Akwai masu ƙira'an da suke cewa in suka zo wajen karanta su ce lissaba'a, sai su yi wa hamza fataha, an gane ko? Domin akwai masu karanta shi lissaba'a a madadin lissaba'i, sai wani kuma sai ya tashi lissaba, sai wa ainihin hamzan ainihin sukun, wani ya sukun, wani ya fataha, wani kuma sai mata kasratai ne. Lisaba'in shine abin da Hafsu da danginta suka yi. Wani suka ce laqad kana lisaba fi masakinihim, wani kuma sai kawo jami'i.
Warshi kenan da Qalun. Wanda kuma sai ce fi maskanihim, wanda ce fi masakinihim yayi jami, to sai yayi shirgiya. Sai ce fi masakinihim aya, sai ya ja mimun kenan. An gane shi shine abin da gara da ake cewa shirgiya kenan. An gane ku shirgi fi maskanihim, sai ce fi masakinihim, sai kawo damma da damma a ƙasa, sai wani dan maddi a kaza haka, shine fi masakinihim aya. Ina fa wanda kuma ya kawo akwai mai badal a ciki. To a nan tun da dai ba kawo zai kawo mana wani hukunci ba ko menene, ba za mu damu ba. Mu abin da za mu samu samar kilafu muke so mu je in an sabanin me fa'idan, shi ne abin da malaman shari'a suke bi. Wannan masu qira'at kuma su kuma su gane bambancin Hamza da Kasa'i da Amru da Ibn Kasir da sauransu, shine kawai abin da su masu qira'o'i suke yi. Shine Allah yake cewa wannan garin ainihin Saba an yi shi yankin Yemen ne, da Sana'a da Yemen da Hadramaut da Oman, duk wannan yankin gabaki ɗaya shine ainihin a Yemen, a ƙasar Saba kenan. Domin Saba asali Larabawan da suke duk duniyan Laraba gabaki ɗaya sun taso daga wannan gurin ne. Akwai waɗanda guda shida din shi Saba ɗin asalinsa. Wani mutum yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shi Saba ɗin nan gari ne ko kwari ne ko wani mutum ne ko wata mace ce? Duk ka san gari akwai wanda zai shahara da sunan mace. Yanzu kaman Katsina, Katsi sunan mace ce ai, eh, Katsi. Amma yanzu sai matar ta shahara, shi mijin ba mu san shi ba ko ina haka. Saboda ka san su Katsina za ku gaskanta haka, duk wanda ke Katsina gidan mace mace ake faɗa. Je ka gidan DJ, ba a ce a gidan Abdullahi DJ, haka gidan mata ake faɗa. Da haka sai Katsi ta shahara a madadin ainihin mijin nata, Katsina kenan. To kaga shi ma Saba sunan mutum ne, yana da 'ya'ya guda 10, shida ɗin suna nan Yemen, sauran guda huɗu su suka fita. Ausu da Kazraj sun suka je ƙasar ainihin Yasrib. Su da Ausu da Kazraj sun je yankin tudannin Madina sai suka zauna. Da waɗanda kuma suka zo suka fito zuwa ainihin Makka, lokacin da aka kawo Hajar ta zauna da yaronta, za su wuce suka ga tsuntsaye na shawagi, sai suka ga a'a, bari akwai alamar ruwa a nan. Suka je suka zauna nan tare da Hajar har ainihin Ismail ya aure da gare su. Akwai Gasasina wanda suka tafi ƙasar Sham, kuma daga nan kuma ƙasar Sham, Jordan, ainihin ka je har ƙasashen Iraki. Kaga duka daga 'ya'yan shi wannan Saba ɗin kenan suka fita. In ka duba kamar mutanen da suka gangaro suka zo Libya, Algeria, hatta mutanen Mali sun fito daga Yemen ne. Kai yan uwanmu ma maƙotanmu Yarbawa su ma sun fito daga Yemen ne. Ina fata an gane, su ma daga Yemen suke. Ƙasar da su da Gobirawa suna da alaƙa da juna. An gane ko? Su Gobirawa sun fito daga Gubar da yankin Misra. To da haka su kuma da Yarbawa suna tare. Da haka da mu da Yarbawa, ka duba kakanninmu, tsagan mu iri ɗaya ne. Gane ko? Za ka su faya faya. Akwai za ka Gobira Yarbawa, je ka gani Ogomashi, iya Ogomashi, za ka su taya taya nan Ofa ne da kaje su saboda Fulani ne, ba ka san mai wani su yankin Fulani ne kawai, ba wai Yarbawa asali ba ne. Amma samfareren Yarbawa yan Ogomashi da za ka suna da tsago da yawa, Gobirawa ne. An gane ko? To daga yamma su suke. Allah sa mu dace. To nan bi sabai fi maskanihim aya jannatani, gonaki ne guda biyu, an yaminin wa shimal. An ce asali tana na Bilkisu, ita ce ta samu duwatsu daga wannan dutsen daga ainihin dama da daga hagun, sai ta sa aka zagaye shi da gini. Da aka yi musu doguwar katanga, da aka zo akwai wurin da aka masa ƙofofi wanda idan ruwan sai ya kamar yanzu reserve da ake yi a tanki, kaga ai akwai wanda za a yi iya mutanen anguwa za su sha, akwai kuma inda za a aje shi mutanen gida kaɗai za su yi. In ba wuta su mutanen gida za su yi amfani da shi, amma na saman mutanen anguwa za su sha. To na Bilkisu ta yi dam, katotan dam, shine akwai wanda za a sha a sama, akwai wanda za a sha a tsakiya, akwai na ƙasa. Shi wannan na ƙasa ɗin sai bayan damuna ta tafi, idan damuna ta zo yawa sai a buɗe da na saman da na kusa da sama, sai ruwan ya ambaliya. Kamar yanzu da za ka ganin kogin Kaduna, ai akwai inda ake sako shi daga wani guri. Idan damuna ta sai a sako shi can. In ka je akwai wanda zai musu yawa kamar Garwa, Cameroon suna da irin wannan. Idan Cameroon daga can ruwan ya musu ya, sai su sako shi. Ana nan zaka cewa shi ma nan yan nan sai su saki, irin kamar su kogin Haɗe da su Lake Chad, shi ma idan aka sako shi sai ka ce ya mutane yawa. To da ƙarshe ne ka ce ana ruwa yana ambaliya da sauransu, ya kai level ɗin da suke so, kuma sai su tsaye da shi a haka. To tun wancan lokaci aka yi dam na noma, noman rani a lokacin Saba da ita Nana Bilkisu da sarakunan da suka gabace ta suna da waɗannan gonaki dama da hagu. Ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru la, kuma ku goyi zai masa. Ka gani arziki ne, duk abin da ka sani, su apple su wane ne, komi da komi za ka samu a cikin gonakan. Sai Allah ce baldatun tayyiba, gari ne mai daɗi. Garin saboda wani abin mamaki, ba kuɗin cizo, ba kwarkwata, ba zafi, ba irin wancan sanyin. Ko da kana da kwarkwata a matsayinka na bako, in ka zo ko sai ta mutu. Ba kuɗin cizo a garin, ko bako ya ɗauko shi ya shigo garin to zai mutu. Kaga wani ikon Allah subhanahu wataala yasa dan haka Allah ce baldatun tayyiba, gari ne mai daɗi, kuma ce kuma wa rabbun ghafur, kuma ga Ubangiji mai gafara. Kai ai an gama ke ga daɗi. Abin da ake nufi, in an ji daɗi a nan duniya, kuma idan kana so ka nemi gafar Ubangiji can ma za ka samu kenan. Kaga sai kasance nan ka samu, can ma ka samu. Amma da ƙarshe suka zo suka yi wa Allah tawaye. Da suka yi wa Allah tawaye, shine abin da suka fara cewa su arziki dun akwai 'yan kasuwa daga ayin Tubai Yamani, sarkin Yaman Tubai Yamani, kakanninsa nan suka zauna. To ana kawo kaya daga Gasasina, mutanen ainihin ƙasar Sham su kawo musu, mutanen Indiya su kawo musu, mutanen duk wani yanki da ka sani a duniya, Afirka, ƙasar ainihin Somalia, Ethiopia, tunda tana kusa da su, su ma su kawo musu tattalin arziki, su je su ɗauko. Sai suka ga kuma da mai ɗan ƙaramin jari, da mai babban jari, da mai matsakaicin jari, kowa zai tafi. Sai suka fara cewa ina ma Allah ya nisa ta tafiyar, a kawo sahara, ba jirgin ruwa, a kawo kaza, ya kasance yanzu sai mai babban jari shi zai je ya ɗauko kaya. Kaji ba irin muguntar da ake samu ga manyan 'yan kasuwa. Sai Allah ce
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل.
Sai suka yi wa Allah tawaye. Abinda ake buƙata su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala na taimakawa a bayan Allah da kiyaye dokokin Ubangiji, sai ba su yi ba. Sai Allah ya ce fa arsalna alaihim saylal arim. Ba idan ruwa ya shigo ba, tunda shi wannan dam din da aka yi shi nan yankin Yemen, wanda kogin a Kashmir da zai shigo, wanda har zai tafi Madagascar, wanda daga nan Madagascar ya tafi har ya haɗu da kogin Atlantic na gefen ya je duk Madagascar. In ka duba South Africa, gefen South Africa a map din za ka ga ruwa gefen su. To gabas da su kaɗan za ka ga ainihin Madagascar, wani ɗan tsibiri ne, shi ba nan cikin mu ba Afirka, shi ba cikin ruwa ba, yana ɗan gefe kenan. To shi wannan Madagascar yana cikin wannan kogin. Sannan idan ka tafi akwai Juzur Kamar, tsibirin Comoros, su ma za ka gani su ɗan ƙanƙanan birane. Ita Comoros daga nan za ka tafi ka shiga ƙasar Somalia, da ainihin ƙasar Ethiopia ce aka rarraba su. To wannan ruwan shine idan damuna ta yi sai ya shigo wannan dam ɗin, shi ke tsaye da shi. To da suka yi tawaye, yanzu kogin Indiya, muhitin Atlanta, muhitin Hindi kenan, da ya ɗauko ruwa sai Allah ya bashi dama sai ya shiga cikin su gabaki ɗaya. Yanzu kaga tun da ruwa yanzu kogin da, domin kogin Kashmir, kogin Indiya ya tafi har ya yi linking da kogin Pacific na gabas. To kaga yanzu Pacific ta ɗauko ruwa ya kama kogin Kashmir, Kashmir kuma ya shigo cikin ƙananan koguna wanda ake masa, kaga ya fi ƙarfinsa kenan. To wannan ruwan yana shiga gabaki ɗaya, sai sai karya wannan dam ɗin da aka yi. Yanzu dam ɗin da aka yi ya karya, ruwan zai shiga ya musu ambaliya, kuma ya sake dawowa kuma ta wannan kogin Somalia wanda ake cewa 'yan tawaye suna tare jirage, Domin ya tafi har zai je ya likin da ainihin Bahar Rum da ake magana, kogin Rum. Wannan ya shiga can ruwan Maliya, zai tafi har ya haɗu da ainihin ƙasar Rum. To wannan nan gurin sai ya shiga ya faɗo cikin Bahar Ahmar, wani Red Sea da ake magana. Yanzu ruwan ya shiga ya fito daga wannan har ya shigo Red Sea kenan, ko jan kogi. To daga nan bayan ya gama ɓannansa, ya tafi da kayan noman rani da komi, yanzu ya tafi ya zama azaba a gare su. Sai Allah ce wa badalnahu bi jannatayhim, sai muka canza musu gonakansu. Wancan gonakan nasu waɗanda suke an yaminin wa shimal, yanzu aka canza musu da waɗansu gonakai, jannatai ne zawatai ukulin. Nan akwai ukulin, shi ma yana da kira'o'i da yawa. Akwai wanda zai ce maka ok li, in ya sukunin kafin sai ce maka ok li, sai sukunin kafin. Akwai wanda zai ce maka uku, sai damma a kafin, sai ce kuma ukulin. Akwai wanda zai ce maka ukulin, ya kawo sukuni a kafin kuma ya maka tanwini. Wani ya kawo sukuni a kafin sai ya maka fataha, wani ya kawo sukuni a kafin sai ya maka tanwini, wani kuma ya ce ukulin, ya damma akan kafin. An gane ko? To dan abin da suke ci mai ɗaci, kaga masu apple, masu roman, masu abarba, masu yanzu sun dawo abu mai bauri da goruba. Kai da ke da dabino, yanzu ka dawo goruba kake ci. Har goruba to ai akwai aiki ko wani dan fashi, yan fashi suka tare shi. To ana da suka tare shi, bai yi lodin kuɗi ba sai ainihin rake. Aka ce tun da baka da kuɗi sai ka shanye ta. Sai ya shanye rake, ya fara sha, ya sha sanda ɗaya da ta bi sai ya kyarkyace da dariya. Ya ce kai baka da hankali, maza su tare ka kuma ka riƙa dariya. Ya ce wallahi wani abin dariya da yake, abin da ya bashi dariya, da ba rake zai ɗauko ba, da goruba zai ɗauko ne. To sai wani abokin shi ya riga shi ɗauko goruba. Yanzu wai abokin shi ne ya zo da goruba, shi ma goruba zai cinye. Wai shi dariya ke ta yake yanzu kenan. Shi rake ya sha zai iya shanya ga baki ɗaya, amma mai goruba ba, buhun goruba ya za ka gani, balantana tirelar goruba. To shi ne kawai sai Allah ce wa asli, asali ita ce goruba ke. To amma kaga ya za a yi ka ci goruba buhu ɗaya, to tirela. To shine duk Allah mutanen da suke da dabino, suke da apple, suke da roman, duk wannan an dawo kuma ga baki da daga magariya. Magariya ba irin wancan ta Faransa ba, don akwai wata magariya mai girma wanda za ka same ta a irin Maroko da Faransa. Su za ka ce magaryan da Allah ya ce akwai magariya a gidan aljanna. To in ka saba da magaryan ƙasar Hausa, sai ce to me a cikin magariya kuwa? To wancan magariyar in ka gane ta kaɗan za ta rage wa apple. In ka gane ta kamar ɗan apple ne ɗan ƙarami haka, guda biyu idan ka ci sai dai ka sha ruwa, baka da matsala. Magariya ba kurna ba, magariya ce za mu yi ta ɗirkekiya. In ka gane ta kamar gwaiba sai ka duba sai ga magariya ce. To su ba irin wancan suka samu magariya irin tamu ne ta ƙasar Hausa, saboda sun saba wa Allah aka maida su yanzu magariya da ainihin bagaruwa da abin nan goruba. Wa shay'in min sidrin qalil. Kaga ma magariya da aka tasa ce wa shay, ita ma saboda akwai amfani da yawa, sai aka ce ma da wani dan abu kaɗan na magariya. Magariyan ba da yawa ma aka ba su, kaga ba irin wancan ba. To alhamdulillah da yanzu an samu goruba tana magani da yawa ko hawan jini da sauransu. Allah sa mu dace. To kaga wannan abin da suka samu a birnin Saba, sai Allah ya ce ne
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Na'am. Lokaci yayi. To ina ga alaƙa wannan da wancan yana da alaƙa, don haka muna da minti nawa ne?
Ya cika daidai.
To ina ga sai mu sa nan. Idan muka haka, ina ga za mu abin ba daidai ba ne mu haɗa wancan kisan da wannan, sai mu sa nan. Abin da makaranta ya zama dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan sa, wanda aka yi kuskure kuma Allah ya gafara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kallo a wannan wata, Allah ya karɓi ibadojin da aka yi. Bayan Allah da ba su lafiya a gidaje ko asibitoci, Allah tabaraka ta'ala ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya sa lafiya ta amfane mu. Abin da muke buƙata na alheri ga Allah ya tabbatar mana da shi. Bayan Allah da ke ciyarwa a cikin wannan wata, Allah ya saka musu da alheri. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ga wannan bayan Allah suke daji suke kama 'ya'yan mutane suke kullewa. Allah muna roƙonka don zatinka, don ikonka, idan masu yiwa ne Allah ka shiryar da su, In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna da yara 'yan mata wanda suke neman mazaje na ƙwarai, muna roƙon Allah ya ba su maza na ƙwarai. Haka nan kuwa muna da yara samari wanda suke neman aure, suna son mata na ƙwarai, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Allah ka rufa mana asiri duniya wa lahira. Abin da zai kawo musulmi ya ce kani kai, Allah ka kiyaye shi. اللهم اغفر لنا ولميتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة أعظما والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ذكرا والأنثى صغيرا أو كبيرا كلهم وجمعين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منهم محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منهم محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسرنا وما أعلنا وما أنت أعلم منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.